Tashi ki zauna sosai. Ki zauna sosai mana, Zainab. Zainab, wai ke ba kya gajiya da aikace-aikace ne? Kullum ke ce share nan ki goge nan. Haba, ki dinga hutawa mana. A aikin sai ya miki yawa.
Wani irin hutawa kuma? Ita da aka ɗauko domin ta yi aiki, sannan ka ce ta huta? Hutawa me kake so ta yi? Dan ma ta samu an rage mata ayyuka? Ki dallata shi ki ba mutane wuri. Dan ta samu ma ana rage mata aiki? Ke rashin kunyar taki har ta kai mu zauna akan kujera ki zauna akan kujera? Tashi ki ba mutane wuri. Kuma daga yau sai yau, kar ki kuskura ki bari in ƙara ganin ki kin zauna mana akan kujera. Dan ba zai yiwu muna sama kina sama ba. In kin zo ki riƙa zama a ƙasa.
Ke Nadiya, ni ne nan na ba ta izinin ta zauna akan kujerar nan.
Ka ba ta izinin zama akan kujera? Ashe kai ka ba ta dama ta raina mu kenan. Ai dole ta raina mu. Ke kuma tsayuwan me yake da ba za ki wuce ki wa mutane aiki ba?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la.
Kin ga abin da nake faɗa miki ko?
Dama kin sani ba zan ɗauki wannan iskancin nata ba. Shi yasa na kora mata warning.
Ai ina daga sama ina kallon ku lokacin da kike mata wankin babban bargo. Gani ne ya zo ya shigo a fusace ya wuce sama. Ya kuka ƙarasa ni?
Don't mind him.
To kin ga, bari na idar da sallah. Idan na idar sai mu ƙarasa maganar.
Ok, ni ma dama lokacin kallon series ɗina yayi.
Shikenan, sai na fito. Zainab.
Na'am, anti.
Me ya haɗa ki da Nadiya?
Ba komai.
Na hango duk abin da yake faruwa daga sama. Na hango sanda take miki wannan faɗar. Me kika mata?
Ni ba abin da na mata.
Kin ga Zainab, bari na baki shawara. Kin ga a shekarunki yanzu? Aure ne ya dace da ke ba aikatau ba. Ana yawan faɗa miki maganganu saboda ba abin da ya kai aure daraja ga 'ya mace. Na san ba za ki rasa manema ba. Me zai hana ki aure ki huta da wannan aikace-aikacen? Saboda inda a ɗakin mijinki kike, Allah ne kaɗai ya san iyakan ladan da za ki samu.
Na gode, anti, kuma insha Allah zan yi amfani da shawarar da kika bani.
Yauwa, ko kifa? Ga ki mace iya mace, amma a ce ki ƙare a aikatau? Kin ga ai bai yi ba.
Haka ne. Insha Allah zan yi amfani da shawarar da kika bani.
To, ba damuwa. Bari zan tafi. Sai kin hutu.
San wani abu ba. Ɗazu mai gidan nan ya ƙara wa Zainab salarinta.
Ban gane mai gidan ne ya ƙara wa Zainab salarinta ba.
Ɗazu da safe kina bacci. Ya kira ta a gabana yake faɗa mata ya ƙara mata salarinta.
This is serious. Ni fa gani ne kamar maganar da kike faɗa akan baby yana nema ya zama gaskiya da gaske son yarinyar nan yake yi.
Ai dama na faɗa miki.
Ki bar ni da ita. Zan yi maganinta. Sai na yi mata abin da ita da kanta za ta tattara kayanta ta bar gidan nan ba tare da an sallame ta ba.
Ni dai gaskiya duk abin da zaki ki yi shi a hankali saboda kar ki ɓata masa rai irin na kwanaki. Saboda ran shi ya ɓaci sosai har sadda ya faɗa min. Allah ya kyauta.
Ok, to shikenan. Yanzu abin da nake so da kai, ka tura wa Alhaji Buba miliyan 20 ɗin. Sannan kuma a in wannan motar kayan ta zo a nemo 'yan dako su sauke kayan. Da Allah a yi cikin gaggawa. Eh, shikenan, ba matsala. Ba matsala. Kar fa a samu matsala fa. Zainab.
Na'am yallaɓai, sannu da fitowa.
Yawwa, wanki kike yi ne? Wankin waye?
Anti Nadiya ce ta saka ni.
Nadiya. Ita Nadiya ce ta baki wanki? To shikenan. Bari in je in same ta.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Mai hankali ba zai canza iyaye.
Baby, sannu da zuwa.
Dakata Nadiya. Akan me zaki sa Zainab wanki?
Ita duniya.
Ai gani na yi aikin ne ya dace da ita. Kuma sannan na ga mun rarrage mata ayyukan da yake cikin gidan nan. Kuma ana biyan ta albashi har ma da ƙarin albashi kai mata. To menene laifina dan na saka ta wanki? Ko ƙarin albashi kawai take buƙata banda ƙarin aiki?
To gaskiya Nadiya, na ga alamun baki da tausayi. Yanzu duk aikace-aikacen da yarinyar take a cikin gidan nan sai kin ƙara mata da wanki? Wai shin ina washing machine ɗin da ke gidan nan?
Washing machine.
Me amfanin sa? Kan na sake ji. Zainab, bar wankin nan haka ya isa haka.
Ai na ma gama.
Kina ji na ko? Nan gaba duk wacce ta sake baki wanki a cikin gidan nan, to kar ki sake ki. Kin ji ko? Sannan kuma ko da ma sun baki, ki kira ni a waya ki sanar da ni. Kuma ban yarda ki sake yin wani aiki a cikin gidan nan in dai har ba aikin kicin ba.
To.
Ajiye wankin nan haka ya isa haka. Ki je ki ci gaba da sauran aikinki.
To yallaɓai.
Hello, Daddy?
I'm fine, but I'm missing you. Yaushe za ka dawo? Daddy, next week ya yi yawa. To Allah ya dawo da ku lafiya. Love you too, Daddy. Wai lafiya na ga yanayinka ya canja?
Nadia, so nawa zan gaya miki akan ki dinga sassautawa yarinyar nan ne? Yanzu Nadia, ban da rashin imani, ga mu da washing machine a gida, ga mai wanki a gida, ki ɗauki tarin wanki irin wannan ki ba Zainab ki ce ta wanke miki?
Wai me yasa na ga kaman ka damu da maganar Zainab ɗin nan? Naga Zainab ɗin nan fa aiki aka ɗauko ta yi. Sannan kuma aiki take yi. Menene laifina dan na sa ta wanki? Ai na ga duk yana daga cikin ayyukan da ta zo yi a cikin gidan nan. Kuma sannan fa Zainab ni ne na ɗauke ta aiki ba kai ba.
Okay. Dan ke ka ɗauke ta aiki sai ki dinga ba ta aikin da baya cikin aikinta? Let me warn you, Nadia. Daga yau sai yau, kan na ƙara ji kun ba wa yarinyar nan aikin da baya cikin aikinta. Sannan kuma idan ma dan aikin da kuka ce ta bari ne na girke-girke, to ku bata ta ci gaba da yin aikinta. Dama girkin ai ba wani ne ya sa kuka dinga yi ba.
Ai ba sai an samu ba. Girki haƙƙinmu ne mu yi. Sannan kuma Zainab tun da ni na ɗauko ta, ina da damar da zan bata duk aikin da nake so.
To shikenan. Mu zuba mu gani.
Hello?
Hello, Inna.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
Kina wani aiki ne Zainab yau?
Eh, yanzu ma haka ina aikin.
Shikenan. In kin gama, ina so in ganki. Amma kai ya wuce yau. Don ina so mu yi wata magana mai mahimmanci da ke.
To shikenan Inna. Insha Allah zan zo.
To shikenan. To sai kin zo.
To, na gode sosai. Anjima.
Zainab. Ina za ki je ne?
Zan je gida ne. Mama na ce take nema na.
Mamanki? To shikenan, ni ma fita zan yi. Ki zo mu je sai in rage miki hanya ko?
To.
Mu je. Sai na dawo? Wani kan Zainab, akwai wani abu da yake faruwa tsakaninki da Nadia na ga ba kwa jituwa da ita? Na ga da kuna jituwa sosai.
Ni dai iya sani na ban mata komai ba. Sai dai idan na mata ne a cikin rashin sani.
Ki Faɗa min gaskiya. Domin a 'yan kwanakin nan na ga alamun kamar akwai wani abu da yake faruwa. Ko dai wani abu kike mata? Saboda na san halin Nadiya tun ba yanzu ba. Ba ta shiga sabgar mutane, kamar yadda ita ma ba ta so a shiga sabgarta. Shi yasa ake abun yake ba ni mamaki da naga kwana biyu ta sa miki ido.
Amma a iya sani na, gaskiya ni ba abun da na mata.
Ok? To shikenan. Amma dai ki dinga kula da abubuwan da kike yi a cikin wannan gidan. Kun san ku mata babu wuya kun samu abin ƙorafi.
To yallaɓai, insha Allah zan gyara kuma zan kiyaye. Na gode sosai yallaɓai.
To me abin godiya dan na kawo ki gida. To ga wannan. Kiyaye kuɗin mota da za ki dawo gida ko?
A'a yallaɓai, ni ina da kuɗin komawa gida.
Ba na baki ne don baki da shi ba. Kawai dai na baki ne.
Yallaɓai, ba zan karɓi kuɗinka ba. Kawo ni gida ma da kai, na ji daɗin hakan sosai. Na gode.
Kenan kina nufin in dawo in ɗauki ki kenan? To idan har ba kike nufi ba, to kin bayyana min cewa in dawo in ɗauki ki kenan.
A'a.
Eh mana, haka kike nufi. To idan dai ba haka kike nufi ba, in gwada ki karɓa.
Na gode sosai yallaɓai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Shikenan. Sai kin dawo.
Sai an jima. Inna, wallahi ina kewan ruwan randan nan taki. Shi yasa ke ga kullum idan na zo, kafin in fara yin komai na fi son in je in fara sha ko da ko bana jin ƙishi.
Ga kinan ga ruwan, sai ki yi ta sha har ya ishe ki ki daina kewansa.
A ba ma zai ishe ni ba inna, in dai ruwan randar gidan nan ne, ba ran da zai ishe ni.
Kin zo biki tambayi dalilin da na kirawo ki ba, sai surutan banza da wofi kike ta mu.
To inna, na sani ko kewata ce ta hana ki bacci jiya, shi yasa kika kirawo ni?
Ko kaɗan ba shi ba ne. Dalilin da ya sa na neme ki, don in sanar miki da hukuncin da na yanke ne. Na ba Mubarak dama ya tura iyayen shi wajen kawunanki. Sun je sun gama magana, yanzu kuɗi kawai za a kai a sanya muku rana. Don haka nan ba da jimawa ba za a sanya ranar da za a ɗaura muku aure. Bari in sanar miki. Bayan haka, kin ga gidan da kike aikin nan? To kin dawo nan gidan kenan, ba za ki sake komawa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna dan Allah, inna na roƙe ki dan Allah ki yi haƙuri.
Dakata mun. Ba na so in ji komai daga bakinki. Don haka ki ajiye kalamanki. Na riga na gama magana. Domin ba zai yiwu ki tafi ‘yan uwan mahaifinki su danga zagi na akan cewa na tura ki kin tafi bariki kina samo min kuɗi ba. Don haka kaman kowace 'yar mutunci ki zauna a gidanku a ɗaura muki aure, ke ma ki tafi can ɗakinki ki zauna. Don na gaji da wannan magana.
Inna.
Dakata mun. Don haka faƙat na riga na gama magana. Ba na so ki ɓata yawun bakinki. Faƙat.
Bibi, gas ya kuma ƙarewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma ƙarewa yayi.
To shikenan. Ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.